Masu kallo, ku kasance tare da Isa Zanna Isa a cikin shirin Daga Titi.
Menene arkomi?
Arkomi shine abin da ake yau da gobe, shine arkomai.
Aiko akwai matsala.
Yau da gobe shine arkomi.
Eh, shine arkomai.
Menene arkomi?
Arkomi? Eh? Na farko kenan ko na biyu?
Shine arkomi.
Eh.
Arkomi? Abinda ake so a yi jam'i.
Shine arkomi.
Eh, shine arkomi.
Menene arkomi?
Arkomi shine kamar kayayyaki na sayarwa da mutane ke iya zuwa ya siyo ya sayar.
Irin kayayyaki?
Eh, kamar irin kayan sawa haka.
Subhanallahi sannu.
Shine arkomi.
Eh, shine arkomi.
Arkomi. Kai, ina. Harkomi ko arkomi?
Arkomi.
Gaskiya ban sani ba.
Arkomi komi dai na san wani abu ne wanda ake ainihin kaman ɗiban ruwa da shi kenan a rafi ake ɗiba, kamar irin jirgin ruwa kenan.
Arkomi.
Amma arkomi ɗin ce arce ɗin ce ban san inda ka samo ta ba.
Arkomi shine mutumin da yake siye da siyarwa na hatsi, dawa, alkama, kowane irin abu dai na kayan amfanin gona wanda ake kawowa, to su ake kawo su siya su siyar.
Arkomi mutum ne wanda yake siyan kayayyakin abinci ya siya ya siyar a kasuwa, kamar gero, dawa, masara, alkama da su.
Akwai karin magana da Hausa ake cewa abokin kuka.
Eh, shi ake faɗa abokin mutuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa abokin kuka.
Abokin dariya. Abokin dariya.
Shine ƙarshen karin magana.
Aiko akwai matsala.
Abokin kuka.
Shi ake gayya.
Shi ake
Gayya.
Subhanallahi sannu.
Shine ƙarshen karin magana.
Eh, shine.
Akwai karin magana da Hausawa suke cewa abokin kuka.
Abokin kuka shi ake gaya mutuwa.
Salamu alaikum.
Akwai karin magana da Hausawa ake cewa abokin kuka.
Shi ake faɗa mutuwa.
Shine ƙarshen karin magana.
Insha Allah.
Haka. Haka.
Abokin kuka.
Ba a ɓoye mar mutuwa.
Shine ƙarshen karin magana.
Shine ƙarshen.
Bari an ɗan baka wani abu ko? Eh, ƙwarai kuwa.
Abokin kuka, ƙarshen karin magana.
Abokin kuka ba a ɓoye mishi mutuwa. Ba a ɓoye masa mutuwa.
Gaskiya ne, Allah ya ma albarka.
Masu kallo, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da wannan shirin. A karin maganar da Hausa ake cewa abokin kuka shi ake gaya mutuwa. Sai kuma kalmar arkomi su ne waɗanda suke sana'ar awo kamar su dawa, masara, waɗannan dai masu wannan sana'ar su ne ake kira da arkomi. Ku kasance da ni a wani makon domin jin me zan zo muku da shi. Wa an ce mai abokin kuka abokin dariya.
Hausa burokin ne kuke yi.